Batun samar da tsaro wani muhimmin abu ne da ƙasashen nahiyar Afirka ke son ganin Amurka ta ƙara ƙaimi wajen tunkarar sagarin irin manyan ƙalubalen tsaro da nahiyar Afirka ke fama da su. Somalia na cikin ƙasashe da matsalar tsaro ta fi shafa a Afirka. Ga Amina Aliyu da fasarar wannan rahoto.
A watan Agustan da ya gabata ne Washington ta ƙaddamar da sabbin dabaru domin tunkarar barazana ga manufofin Amurka da ƙawayenta. Yayin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a Afirka irin su Al-Shabab da Boko Haram ke barna a yankin kudu da hamadar Sahara na Afirka. Fadar White House ta ce za ta yi aiki tare da ƙasashen Afirka bisa tsarin haɗin gwiwa da ɓangarori daban-daban don cimma burin yaƙi da ta'addanci tare da inganta mulkin farar hula mai tasiri. Daga cikin ƙasashen Afirka inda rundunar sojojin Amurka a nahiyar ke taimakawa, akwai Somalia da ke fafatawa da ƙungiyar Al-Ƙa'ida reshen Al-Shabab. A watan Mayu, shugaban Amurka Joe Biden ya ba da izinin sake tura sojojin Amurka zuwa Somalia domin taimakawa wajen yakar 'yan ta'adda. Matakin da shugaban ƙasar da aka sake zaɓa a cikin wannan wata ya yi maraba da shi.
And on top of it, the United States is the biggest donor as well in the security and the defense.
Kuma akan haka, Amurka ta ce ta fi kowace ƙasa bayar da taimako, haka ma a fannin tsaro.
So that by reversing the past decision of former President
Don haka sauya matakin da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ɗauka a baya ya dace.
Donald Trump, it was absolutely timely and a very good decision.
Rahotanni sun ce ƙungiyoyin 'yan ta'adda na amfani da raunin ƙasashen da ke fama da matsalar cin hanci da rashawa, rashin tsaro da rashin shugabanci na gari. Barazana da ke kamari ta sa Amurka ba ta da zaɓi da yawa, face shiga kai tsaye ta hanyar kasancewa ta zahiri a Afirka. A Djibouti, Amurka tana da sansanin soji wanda ke da matuƙar mahimmanci ga ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci a nahiyar da kuma yankin Gabas ta Tsakiya. Wani masani a Mogadishu, Mahad Wasuji, ya ce hukumomin Amurka da na Afirka na buƙatar haɗin gwiwa mai ƙarfi don rage barazanar.
The US in general has a broad interest in Africa, and one of the primary interests is counterterrorism
Amurka tana da muradu masu yawa a Afirka, kuma ɗaya daga cikin mafiya muhimmanci shine yaƙi da ta'addanci da tsaro, musamman wasu ƙungiyoyi kamar Al-Shabab da Boko Haram, da sauran abubuwan da suka sa a gaba kamar tasirin sauyin yanayi, musamman a ƙasashen Afirka. Kuma waɗannan da sauran abubuwa da suka fi dacewa suna da buƙatar haɗin gwiwa da ƙasashen Afirka da cibiyoyi.
with African countries and institutions, and that is why I think the US convened this and US and Africa Leaders Summit.
A wata ziyarar da ya kai birnin Washington DC a baya, shugaban ƙasar Somaliya Hassan Mahmud ya ce, Amurka ta yi alkawarin bayar da cikakken goyon baya ga ƙoƙarin da Somaliya ke yi na yaƙi da Al-Shabab.
We have a very good and fruitful discussion
Mun yi tattaunawa mai fa'ida game da manufarmu ta yaƙi da kawar da barazanar ta'addanci a Somaliya, a yankin kusurwar gabashin Afirka da ma duniya baki ɗaya.
our common objective of fighting and eliminating the menace of terrorism in Somalia, in the Horn of Africa and globally.
Duk da hare-haren da Al-Shabab ke kaiwa akai-akai, sojojin Somaliya da ke samun horo da kuma tallafi daga Amurka na samun nasara sosai, yayin da ƙungiyar Al-Shabab ke fuskantar matsin lamba tun a watan Agusta lokacin da dakarun gwamnati da 'yan sa-kai suka fara kai hare-hare a kansu. Yaƙi da ta'addanci masu inganci suna buƙatar ɗaukan matakan magance matsalolin rayuwa na mutane da ka iya jefa matasa zuwa ayyukan tashin hankali. Muhammad Dahir Fara, Ba'amurke mazaunin Mogadishu, ya ce, Amurka za ta iya taimakawa wajen sake fasalin cibiyoyin tattalin arzikin ƙasar da shirye-shiryen rage raɗaɗin talauci.
They signed an agreement with the Somali government, giving Somali government support.
Sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da gwamnatin Somaliya.
And also recently, I attended where USAID was launching a program which was resilience and helping Somalia's economic revival.
Suna da goyon bayan gwamnati, haka kuma a kwanan baya na halarci wani shiri da aka ƙaddamar a wani shirin taimako na Amurka na farfaɗo da tattalin arziki.
Mainly, they try their best to support the agriculture and other sectors that can boost the economics for Somalia.
Akasarinsu, wato Amurka, suna bakin ƙoƙarinsu wajen tallafawa harkar noma da sauran ɓangarorin tattalin arzikin Somaliya.
To da yake wannan taro ya ƙunshi batutuwa da dama, wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka sun zo taron ne da matansu waɗanda su ma suke taka rawar gani wajen gudanar da ayyuka na ci gaban al'umma. Khadija Bazoum ita ce uwar gidan shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, ita ma ta zo wannan taron a Amurka. A wata hira ta musamman da na da ita, Khadija Bazoum ta shaida mana matakan da take ɗauka ƙarƙashin wani shirinta na yaƙi da muguwar ɗabi'ar tura mata barace-barace da sauran cin zarafi. Ga abin da take cewa.
Yara musamman 'yan mata wanda iyaye suke ɗaukar su suna taya da su ƙasashen waje. Alhali ba bisa wani wata babbar buƙata ma, tunda dai tahiyar da ake yi wahala ce ake yi da yara. A ce babu wurin kwanci, a shimfiɗa kartuna a kwana, magewaya babu, wurin wanka babu, yara suna wahala, suna sa yara bara. Kuma yaran nan wata rana uwa guda za ta ɗauki yaro wajen 20, kowace uwa sai ta ba ma mace guda yara, sai a ce a tai a samo kuɗi yaran ka su yi musu kuɗi su kawo musu gida. To wannan abun lalle babban matsala ce yadda kika faɗi, ta shahi Nijar, ta shahi Nijeriya. Amma mu a nan Nijar lalle kwanaki mun samu kamar mun ɗan fara ciwo kansu, tunda mun maido su a saura a Senegal, saura a Ghana, saura a Algeria, duk sun zo. Kuma matakin da muka ɗauka, ni da kaina na je can, na yi hira da mata. Dan da farin kamar gwamnati ta tsatsare maza, tunda maza ne suka kai su, waɗansu duk kamar maza ne suka jagori tahiyar. To an duk tsatsaida su aka musu hukunci. Kenan mata yanzu sun fara jin tsoro. Ni da na tahi can ma guda da farin da ta ɗauki magana sai ta ce dan Allah a bar mana mazan mu, ba mu ƙara kai yara, ba mu ƙara kaiwa, in mun je gaban na a yanke wuyan mu. Kenan wayannan mutanen in an yi musu hukunci daina za su yi.
Za a daina.
To da duk ba a musu hukunci ne, in suka zo he a ce a wannan yan yunwa ne, a zo a tattaro musu, gwamnati ta kawo musu abinci, ta kama tufafi ɗiyansu, a yi musu komi da komi, don shi ne yake kaman ƙara ma ba su kuzarin zuwa. Kenan yanzu tunda an ka fara kakkama su, abu ya yi ɗan sauƙi nake gani.
To ranki daɗe, kina ganin ina ne wannan matsala ta samu asali kuma ya ne za a shawo kanta?
To inda dai ta samu asali sosai cikin ƙasanmu dai na Zandar. Kamar mata mai magarya, nan ne ake yin samun irin wanga matsaloli. Kuma ciwo kanta in Allah ya yarda mun samu hanyoyi, kuma ni na je da kaina na tattauna tare da mata uwayen yara, na ce musu menene ne yake sa su dabaran, sai da na saurare su na ji, na ce menene yake sa wai ku ɗauki yaranku ku bar gidajen ku ku tai. To lallai sun bani amsoshi wanda ba su gamshe ni sosai ba, don saboda akwai waɗansu sai suka ce wai kamar mazan su ne ke tura su. Kamar namiji guda yana da mace uku, sai ya nemi guda ya ce ta tai ta yi biɗa. Kin gane?
Ta zo ta ci da gidan.
Ta ci da gida, kuma daga can tana tura mishi kuɗi. To an muhawara da ne har da maza. Sai na ce musu ni dai ban gane ba, na ce wannan ko a addini namu, addininmu na musulunci bai ce ba mace ta tai ta yi biɗa namiji ya zamna. Na ce musu mazan kun yi kunya, kuma hallo wannan mace da ta tahi in ta je ta haihu ko ta yi wani abu ba za ku gani laifinta ba tunda ku kuka tura ta.
To masu kallon mu, bari in sake miƙa ku ga abokiyar aiki na Zara, wacce take ɗakin da muke gabatar da shirye-shiryenmu a ofishinmu da ke DC. Zara, gare ki.
To a gaishe ki Grace Alheri Abdu, kuma sannu da ƙoƙari. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.